Bismillahir Rahmanir Rahim.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Yan uwa ma'abota wannan makaranta mai albarka da muka saba haɗuwa cikin wannan makaranta da karanta littattafai a cikinta, kamar yadda aka alƙawarta cewa in Allah ya kamu yau ranar da za mu zauna mu fara karatun muƙama ta Hariri. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya mana jan gora a cikinta. Da farko shi kansa malamin da littafin Hariri ana yi masa alkunya da Abu Muhammad. Sunansa na haƙiƙa Qasim bin Ali bin Uthman al-Hariri al-Basri, wato mutumin ƙasar Basra, wanda an haife shi hijira tana da 446 a hijira, shekara ta hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma an haife shi ne a wani gari da yake dab da ƙasar Basra wanda ake ce masa Mushan. Sannan ya zauna a cikin Basarar kuma ya zamanto ya yi karatu na ilimi daban-daban a wajen malamai. Ilimin adab ya karanta a wajen Abil Qasim Alfadl bin Muhammad al-Basri da waninsa daga cikin malamai. Kuma da yawa malamai sun shaida a gare shi da cewa Hariri mutum ne mai fasaha, mai balaga, mai hazaƙa. An yi masa laƙabi da Hariri nisba zuwa harir, wanda yake wato tufafi ne da aka ce yana yin aikinsa kuma yana sayar da shi. A lokacin da Hariri ya taso a Basra, irin yadda ƙasar Basra take a wannan lokaci ita ce kamar asima ta malamai da ilimi, domin mahaɗa ce ta malaman lugga da nahawu, kuma mahaɗa ce ta gamuwar ƙabilu daban-daban don kasuwanci, saye da sayarwa. Don haka akan samu abubuwa da yawa na ci gaba da kuma ilimi da labarurka waɗanda suke zuwa kullum sababbi daga wannan. Dalilin da ya sa Hariri ya yi muƙamarsa, wasu malamai da yawa sun ce babban dalilin da ya sa Hariri ya yi muƙama shine wata rana suna zaune a cikin masallaci, sai Allah ya kawo dattijon malami, wato matafiyi, ya shigo da siffa wadda take ta ban tausayi da tsimma a jikinsa, kuma ya gaida mutane, yi magana da fasaha a cikin maganarsa, kuma sannan ya nuna bukatarsa da neman taimakonsa. A wannan masallacin Hariri yana ciki. Sai aka tambaye shi wannan wanda ya shigo cewa ko daga ina yake tafi shi da ya zo nan, sai ce ai shi daga ƙasar Saruja yake. Sai suka nemi labarin cewa to ko menene alkunyarsa, sai ce shi alkunyarsa Abu Zaid Saruji. Da abin da ake, Hariri yana lura da irin yadda shi wannan mai bara izo, da yadda ya gabatar da kansa, da irin yadda ya ɗau hankalin jama'a, da yadda aka yi masa haye alheri ya tashi ya fita. Wannan ya sa Hariri sai ya ɗauki jarumin da zai kawo a cikin tasa muƙamar shine wato Abu Zaidin, kuma nisbarsa shine zuwa ga Saruja, shi yasa yake cewa Abu Zaidu Saruji. Kuma malamai da yawa sun ce wannan Abu Zaidu Saruji da shi wato Hariri ya ɗauke shi a matsayin shine wanda zai jagorancin muƙamar da zai kawo, sai ya ɗauki kansa a matsayin shine Haris ɗan Hammami, sai wa kansa wato laƙabi da Haris ɗan Hammami, wanda ma'ana Haris shine alkasib al'amil as-sa'i halfa rizqihi, wanda yake ƙoƙari wajen kaiwa da kuma wajen kare arzikinsa. Malamai da yawa sun ce ɗaya daga cikin dalilan da ko muƙamar da shi Hariri ya fara ajiyewa shine wannan mutum da ya shigo ya yi bara a gaban su mutane da akwai sarakuna da malamai da manyan mutane a cikin masallacin. Saboda haka bayan da ya tafi washe gari hari an yi wannan cikar, sai ya zo da muƙama wadda ake ce mata Haramiya, sai ya karanta ta, wadda ita ce muƙama ta 42. Nan gaba in Allah ba mu tsawon rai za mu ji. Da ya karanta ta da irin uslubin da ya ɗauka na mutumin da irin yadda ya ajiye ta, Sai abin ya burge malamai da yawa da sarakuna da tajirai. Don haka aka ce a wannan lokacin aka nemi Hariri da cewa lallai ya ajiye muƙama, musamman ma irin yanda ya kawo salon abin da ya ɗauko. Na haka Hariri a tarihin muƙamarsa za a ce ita ce ta farko, wato ta muƙama ta 42 haramiya, wanda sarkin garin shi ya matsa a kan cewa lallai Hariri sai ya yi, wanda ana cewa kuma a wani ƙaulin a wazirin sarkin ne wanda ake kiransa Almurtashid Billah, wanda yake halifa na Banul Abbasi. To ala ayi halin dai Hariri ya koma rahamar Ubangiji bayan shekaru wato a wajen 532 a wata ruwayar. Sai dai wasu malamai suka ce a'a, a ya rasu ne da 22. Wallahu a'alam, Allah shi ne masani. Da haka yanzu za mu fara da muƙamar tasa, mu ji irin yadda Hariri ya koro muƙamar da yadda salanta yake. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na'am.
Allahumma inna nahmaduka.
Ya Ubangiji, muna godewa a gare ka.
Ala ma allamta min al-bayan.
A bisa abinda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu daga bayani, yanda Allah ya hore mana muke iya bayani a da bakinmu.
Wa alhamta min at-tibyan.
Da kuma abin da ya yi mana ilhama dangane da abin da muke iya fahimta daga abin da yake zukatanmu.
Kama nahmaduka ala ma asbagta.
Don haka wato tibiyani shine bayyanawa abin da yake cikin zuciya, mutum ya bayyana abin da yake so, kamar yadda Allah ya faɗa tibyana likulli shay'in, ay yatabayyanu laka fihi kullu ma tahtaju ilayhi. Duk abin da kake buƙata zaka iya bayyana, zai bayyana a gare ka. To da Allah ya mana wannan baiwa, muna godiya a gare shi.
Kama nahmaduka ala ma asbagta min
Irin yadda muka yi ma godiya a bisa abin da ka cika mana daga gida ada'i baye-baye, irin baye-bayen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, muna godiya a kansa. Ma'ana asbaga shine atamma, ya cika, wa kasura, ya yi yawa. To abin da Allah ya zuba mana na baye-baye yana da yawa, don haka muna godiya ga Allah a cikin irin wannan baiwa tasa.
Wa asbalta min al-gida'i.
Muna godiya ga Allah bisa abin da Allah ya sako daga sitira. Allah ya yi wa bayansa sitira iri-iri. To muna yi wa Allah godiya a bisa wannan sutura. Ba dan Allah yana yi wa bayi sutura ba, da ɗan adam ma ba wanda zai zama kusa da shi, saboda irin abin da yake ɗauke da shi na najasa a jikinsa da jini a jikinsa da ƙazanta iri-iri. Amma Allah sai ya suturta shi har ya zama abin sha'awa. To ɗan adam ashe a haƙiƙa ba wanda ya kamata ya wa godiya kamar Allah subhanahu wata'ala da yi masa wannan baiwa da cika masa ni'ima da rufa masa asiri. Mun gode Allah a bisa wannan rufin asiri, Allah ka ƙara mana.
Wa na'udhu bika min shirratil lasni.
Muna neman tsari gare ka, ai nastajiru, muna neman tsari gare ka min shirratil lisini, daga kaifin harshe, kaifin harshe.
Wa fudulil hazari.
Da kuma maganganu waɗanda suke sirri marasa amfani, fudul wanda suka yi saura ba su da amfani, wanda suka yi saura, alhazar kuma wanda yake mara amfani.
Kama na'udhu bika min ma'arratil laqani.
Kamar yadda muke neman tsarinka daga tsarewa harshe, harshe idan ga in ina ko yana gura-guran magana, to muna neman Allah ya tsare mu daga haka.
Wa fubuhil hasari.
Muna neman Ubangiji subhanahu wata'ala ya kiyaye mu daga kunyata ta takaitawa, abinda ake son a bayyana shi cikakken bayyanawa, mu wayi gari mun kasa bayyana shi cikakken bayyana. To muna neman tsarin Allah tabaraka wata'ala akan haka.
Wa nastakfi bika al-ibtina'i bi
Muna neman kariya gare ka da kada mu fitinu da yaban mai yabo a gare mu. Ziga a zo ana ta ziga mu, a ziga gwaiwa ta hau kaya. To muna neman tsarin Ubangiji kada Allah isa mu kai wannan matsayin da za a ziga mu mu yaudar kanmu.
Wa igba'il musamihi.
Muna neman wato a taimakon Allah daga rintsewar mai rangwame, wanda yake mai rangwame don ya kau da kai, ya kau da kai da gare mu, kada hakan ya sa mu mu ɗauki kanmu cewa mun kai wani abu.
كما نستكفي بك الانتساب.
Nastakabi bikal intisa.
بانتسابا.
Yawwa.
لإزراء القاده.
Kamar yadda muke nema daga baiwarka da falalarka daga cewa kada mu kafu ga inda wanda yake mara kunya zai wulaƙanta mu. Izra'i wulakanci, alƙadihi mai suka. Allah ya kiyaye mu a ce mun tsaya gurin da mai suka zai mai da mu karan bara idan ga suka mu yanda ya ga dama.
وهتك الفابه.
Muna neman tsarinka daga ketawar mara kunya, kada Allah ya sabauta mara kunyan da zai zo ya keta mutuncinmu.
ونستغفرك من سوق الشهوات.
Muna neman gafararka da korowar sha'awa ila suƙi shubahati, zuwa kasuwar rikici. Kada sha'awa ta kora mu wani abun wanda yake mai rikici. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman ittaqa shubahati faqad sabra lidinihi wa irdihi. To Allah ya kiyaye mu da kada wata sha'awa ta kora mu zuwa ga kasuwar shubha, kasuwar rikici.
كما نستغفرك من نقل الخطوات إلى كدد الخطيئات.
Kamar yadda muke nema da gare ka ya Ubangiji, daga ka kare mu daga ɗaga takunmu zuwa sarayar kuskure, abin da zai zamanto tsari ne na kuskure. Hiɗaɗi jam'u hiɗatin wahiyar ɗariƙ, shine hanyar duk da za mu je mu yi wani abu na kuskure, to Allah ya kare mu, ya zama duk abin da za mu yi Allah ya mana muwafaƙar dacewa da daidai.
ونستوجب منك توفيقا قائدا إلى
Muna neman baiwa da gare ka taufiƙan na datawa, Allah ka datar da mu irin datawar da ƙa'idan za ta zamanto mai jan gora ta ja mu ilar rushidi zuwa ga shirya. Allah ya datar da mu akan tafarkin shirya.
وقلبا متقلبا مع الحق.
Muna roƙon Ubangiji zuciya da take juyawa ta da gaskiya, duk inda gaskiya take zamanto ana ta da ita. Inna ma shay mal haqqu muttafaqa wa idza faraqa al haqa fal haqqu muttaba'a. Da haka duk yanda za a je a dawo, Allah ka bar mu akan gaskiya kuma ka sa mu tsaya tsayin daka akan ta.
ولسانا متهليا بالصدق.
Muna roƙonka ya Ubangiji ka ba mu harshe wanda yake mutahalliyan, mai siffantuwa, mai ado da gaskiya, ya zama duk abin da za mu faɗa mu faɗi gaskiya.
ونطقا مؤيدا بالحجة.
Muna roƙon Ubangiji ya ba mu damar furta magana wadda za ta zamanto a ƙarfafawa da hujja. Duk abin da za mu yi mu yi shi ala basiratin, akan hujja wadda take tabbatacciya, ba ya zamanto kawai muna yin fagauniya ne da kama kama ba.
وإصابة زائدة عن الزيغ.
Muna roƙon Ubangiji datawa wadda za ta ije daga karkacewa, isa dace dacewar da za ta sa ba za mu karkace daga tsarin da yake na daidai ba.
وعزيمة.
Muna roƙon Ubangiji ƙudurin aniya
قاهرة النفس.
wadda take rinjaya ga son zuciya. Muna roƙon Ubangiji ya ba mu wato ƙarfin aniyar da za ta rinjaye son zuciyarmu, ya zamanto da abin da za mu yi Allah za mu fuskanta har zuci.
وبصيرة ندرك بها.
Muna roƙon Ubangiji ya ba mu basira wadda za ta ba mu damar gano wato matsayi na Ubangiji, ko kuma wadda za ta sa mu san matsayinmu. Ya ba mu basirar da za mu ta sa mu san iya matsayinmu, kan mu ɗauki kanmu wani abu ne wanda za mu yi tunƙaho da kanmu kuma mu faɗi ƙasa ba nauyi. A'a, ɗan adam in ya san kansa sai ya zauna lafiya. Daga sanda yake neman ya wuce matsayinsa, to kuma daga sanda zai zamanto ya zama ba ya faɗi ba nauyi. Allah ya kiyaye mu.
وأن تسعدنا بالهداية إلى الدراية.
Muna roƙonka ya Ubangiji ka taimake mu da ɓuɓɓugar sani izuwa wato bayyana abin da muka sani na addini.
وتعبدنا بالإعانة على الإبانة.
Muna roƙonka ka taimaka mana da iya samun damar bayyanawa, mu samu damar zuwa da abin da zai zamanto ka taimake mu akan iya bayyana abin da yake na gaskiya. Wata asimuna minal gawaya.
في الرواية.
Kuma muna roƙonka ya Ubangiji ka tsare mu daga ɓata a cikin ruwaya, kan mu rawaito abin da zai zamanto ɓata ne a gare mu.
وتصرفنا عن السفاهة.
Muna roƙon Ubangiji ya kautar da mu daga wauta a cikin kakaci. Kada dan za mu zo da abubuwa na barkwanci da kakaci ya zama kuma ana zuwa da abin da yake na jahilci da wauta wanda bai dace da koyarwar shari'a ba. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga haka.
حتى نأمن حصائد الألسنة.
Har ikai cewa za mu amince daga girbe-girbe wato na harshe. Duk abin da zai zamanto harshe zai iya girbowa a gare mu, ya zamanto wato mun kauce da gare shi.
Ya zamanto ba wani abu da zai zamanto mun keta alfarman mutane ko kuma mun yi abin da ba shi kenan ba.
ونكفى غوائل الزخرفة.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Mu'adh dan Jabalin ayi magana akan cewa wato babban abin da yake kifar da dan adam a cikin wuta ai shine abin da yake harshen sa ya ja masa. Har ma manzo Allah ya ce kufa alaika haza, kame wannan da gare ka. Sai ce Rasulullah wa hanna kufa ma na takallamu bi, yanzu za mu yi riƙo wa inna la mu'akhizuna bima natakallamu bi, sai mu riƙe bakin mu daina magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa sakilaka ummuka wa hal yakubban nas ala wujuhihim ko ala manahirihim illa hasaidu alsinatihim. Yalla akwai abin da yake sa mutane su fada wuta in ba abin da harshen su yake ja musu ba. To muna roƙon Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga a ce mun yi abin da bakin mu zai janyo mana hallaka.
ونكفى غوائل الزخرفة.
Muna roƙon Ubangiji ya tsare mu daga zurfafawa ta ƙawatawa. Kar mu ce za mu dinga ƙawata abin da ba daidai ba har a zamanto ana ga kallon kamar abu ne wanda yake daidai. A'a, kada mu samu wannan. Muna roƙo daga Ubangiji subhanahu wata'ala.
ولا نرد مورد مأسمة.
Muna roƙon Ubangiji kada mu gangara magaggarin saɓo. Duk abin nan da za mu yi mu kawo a wannan littafin da wannan zaman namu da wannan karatun namu, muna roƙon Ubangiji kiyaye mu daga aikata abin da ya saɓo ne shi wannan aikin.
ولا نقف موقف مندمة.
Kuma muna roƙon Ubangiji kar mu tsaya gurin da za mu yi nadama, gurin da za mu ce da mun sani ina ma. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mu daga da na sani.
آمين.
Bahaushe ya ce da na sani ƙeya ce. Allah ya kiyaye mu, a baya ake barin ta kenan. In ka ji an yi da na sani to an riga an wuce gurin. Allah ya kiyaye mu.
آمين. ولا نرهق بالتبعة.
Muna roƙon Ubangiji kada bayan mun gama a biyo mu da zargi, ana cewa ana zargin fa kaza, ai kaza. Allah ya kiyaye mu. Shi yasa dan adam ya kiyaye abin da za a zarge shi.
ولا
Duk abin da za a zarge ka, ka kiyaya, ka yi abin da zai bayyana gaskiyar ka wadda ba zargi a tare da kai. Shi yasa wani lokaci da aka ce a mazala sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, da na Safiya ta zo gaishe shi suna tattaunawa, to akwai duhu, sai ya zamanto wasu mutane za su wuce suka ga annabi a tsaye da wata mata a cikin duhu, ba san kowa ba, sai suka yi sauri suka wuce. Manzo Allah ya ce ala risul kuma ku dawo. Sai da suka dawo ce ku duba ku gani, inna ha Safiya, mata ta ce Safiya, kar ku je gaba ku ce kun ga manzon Allah da wata mata. Suka ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, ya rasulullahi, yaushe za mu yi maka wani? Ce a'a, inna shaytana yajri min ibn adama majarad dami. Dan adam duk yadda yake to shaytan yana gudana a jikinsa yadda jini yake zagayawa. Inni khashitu an yaqzafa fi qulubikuma sharran, ina gudun kai ya jefa muku wani abu ku lalace a wajen Ubangiji. Shi yasa duk abin da kake ganin za a yi maka mummunan zato, to tsaya kai wa mutane bayani. Abu kaza fa da ku gani wannan kwalaba na rasa na siyo fetur a ciki, kana ɗauka gulda ko gwarandi ka siyo, dole sai da bayani. Ko an ganka da wata yarinya ta to da mini skirt da wane ne, kuna gaisa da na gaji, wannan wallahi kanwata ce ta zo daga Lagos, kasan sun saba da wannan shiga, yanzu nake mata faɗa. In ba haka ba sai a ce an ga Ustaz da wata, shine ma daga jamuji.
ولا مأتبة.
E, kuma kada i zamanto an bi mu da rarauka.
ولا نلجأ إلى معذرة.
Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ka a buƙatar da mu zuwa yin uzuri. In ka ji mutum yana zuwa yana wallahi tallahi ai ta ɓaci, Allah kiyaye mu.
أم
An ba da ratin daga abin da Inas da baka ya zo daga bakinsa ba da shiri ba, ya zo yana da na sani. Shi yasa ita magana wato makami ce, sai an tausasa ta. In ba haka ba ana sakin magana ko da yaushe sai abubuwa su ta lalacewa.
اللهم فأحقق لنا هذه المنية.
Ya Ubangiji mai dubin sunaye, muna roƙonka ka tabbatar mana da wannan burin.
وأنلنا هذه البغية.
Kuma muna roƙonka ya Ubangiji ka ba mu wannan buƙatar da muke roƙa a gare ka. Wannan ko ba kuma ya nuna maka shi Hariri mai komawa ne zuwa ga Allah da neman taimakon Allah da ƙasƙantar da kansa da tawaru da addu'a. Wanda wannan ko da yaushe idan mutum yi tawaru sai kaga Allah ya sa albarka a cikin lamarinsa. Man tawara rafa wallah ko? Saboda haka wannan ya nuna mana irin tawaru na Hariri, yanda ma nan gaba za mu ji yanda abubuwa suke a gare shi.
نعم.
Na'am.
ولا نبهنا عن ذلك السابق.
Wala tudhina, kada kai mana hankaki daga inuwa wadda take cikakkiya.
نعم. نعم.
Hankaki shine wato inuwar bishiya, za ka ga nan rana nan haske, nan rana nan haske tsakanin ganye. To kada idan ni'ima ta zo a dinga ratsa da wani abin da kuma zai zamanto na jarraba. Muna roƙonka Allah kai mana ni'ima cikakkiya ba da jarraba a cikinta ba.
آمين.
تجعلنا مبغة
Lilmagi. Allah kar ka sanya mu mu zamanto tsoka ga mai tauna. Kada mu zamanto wani kawai isa mu a gaba mu zai dinga tattaunawa yadda ya ga dama. Dan adam ya shiga uku idan ya zamanto ya samu abokin rigima. Ai ka zauna ba ka kwana da kowa a zuciyarka, ka tashi ba ka kwana da kowa, to sai ka zauna lafiya. Amma da zarar cewa kana ayya, ai ba magana. To muna roƙon Ubangiji kan ya sanya mu dugatan, mu zamanto loma ɗaya lilmagiri ga mai tauna, idin ga tattauna mu yana keta mutuncin mu ransa, ba daidai ba ne.
فقد مددنا إليك يد المسألة.
Ya Ubangiji, haƙiƙa mun miƙo ma hannun roƙo a gare ka. Ka ce wanda ya annabi ya ce wanda ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji, Allah yana kunyan ma'ime da hannun bai amsa masa ba.
وبقعنا بالاستكانة لك.
Eh, mun bayyana ma da buƙata a gare ka, fala allaka baki nafsaka ko yawwa.
والمسكنة.
Eh, kuma mun bayyana maka da kankan da kanmu. Istikana kankan da kai, maskana ko tsananin buƙata. To mun bayyana da kankan da kanmu, kuma mun bayyana da talaucinmu, bukatanmu zuwa gare ka ya Ubangiji.
واستنزلنا كرمك.
Muna neman saukar karamcinka mai tarin yawa ya Ubangiji.
وفضلك الذي أما.
Da falalarka, baiwarka wadda take ta gama kowa da kowa.
ببراءة الطلب.
Da wato bida'atin ɗalabi, da tarkace na nema, tarkace. Bi bida'atin musjatin. Dukiyar da ake kasuwanci ita ce bida'a.
وبباءة الأمل.
Da kuma wato tarkacen buri.
نعم. ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر.
Sannan da kamun kafa da shugaban Annabi Muhammadu, shugaban mutane, wanda yake Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna kamun kafa da shi. Duk abin da aka ce annabi ya shiga, sai kaga Allah ya sa albarka a cikinsa, abin ya tabbata. To mu mun san ba za mu iya ba sai da isassu a wajenka, alfarmarsu muke nema mu ci, a ba mu damar yin wannan aikin.
والشفيع المشفع.
Wanda yake a shafi, wanda yake neman ceto ga waninsa, almushaffa'i, wanda ake bashi kuma ceton a cikin waninsa. Ba za Allah ya ce huyyirtu baina shafa'ati wa baina an yadkhula shaɗar ummatil jannata fakatartu shafa'ata. An bani zaɓi da a bani ceto da a ce rabin al'umma ta su shiga aljanna, sai na ce a bani ceton domin shi ya fi gamewa daga wancan rabin al'ummar tawa. Da haka muna sa ran Allah ya sa mu a ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
في المحشر.
A filin tashin alkiyama, gurin da yake taro kowa da kowa.
الذي كتمت به النبيين.
Annabin da ka cika annabawa da shi 100,000 da 24,000.
وأغلبت درجته في
Wa alaita, ka ɗaukaka darajarsa a cikin bayanka wanda suke maɗaukaka, ko iliyina suna ne na aljanna.
ووصفته في كتابك المبين.
Kuma ka bayyana shi, ka siffanta shi a cikin littafin ka mabayyani.
نعم. فقلت وأنت أصدق القائلين.
Allah ka faɗa kai ne mafi gaskiyan masu faɗa.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ya Rasulullahi, kaɗai mun aiko karama ne ga talikai, domin an samu ƙasaru, an samu nafayi da istisna'i, wa ma nafayi ce illa kuma istisna'i ne. In aka samu nafayi da istisna'i ko kaga ana samun mai kenan ƙasaru. Na haka nan kenan yana nuna Allah ya ce ya aiko annabi kawai dan rahama ga talikai. Shi yasa zo manzon Allah rahama ne ga al'umma gaba ɗaya. Na'am.
اللهم فصل عليه.
Ya Ubangiji, ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalin gidansa wanda suke shiryayyu.
وأصحابه الذين
Da sahabbansa wa'annan da suka ɗaukaka addini, walau kuntum fi burujin mushayyada, sha duk wanda suka ɗaga addini suka ɗaukaka shi.
وجعلنا لهدي
Wa hadayim muttabi'ina, ka sanya mu masu bi ga shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shiryar sahabban nan nasa. Dan an tambayi manzon Allah yanda ya faɗi cewa al'umma ta za ta rabu 73, duk ɗan wuta ne in banda ƙwaya ɗaya. Sahabbai suka ce suwaye? Ya ce ma ana alaihi wa ashabi, wanda suke kan abin da nake kai, suke kan abin da sahabbai na suke kai. Kenan ya nuna kenan shiryar manzon Allah da shi sahabbai ita ce hanya tilo ta da za ta sa ɗan adam ya samu tsira a wajen Ubangiji. To Allah ka sanya mu akan tafarkin annabi, kuma ka sanya mu akan tafarkin sahabbai wanda annabi ya shaida gare suna kan tafarki madaidaici. Duk wanda aka jefa masa kin sahabi, to an jefa masa hanyar da zai bata, hanyar da zai lalace kenan. Tunda dama an faɗa an ce ma ana alaihi wa ashabi, kai kuma aka waye gari cewa kana gaba da abin da sahabbai suke kai, kaga kenan ka bar hanyar shirya. Allah ya kiyashe mu.
وأنفعنا بمحبته.
Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya amfane mu da soyayya Soyayyan nan tasa sallallahu alaihi wasallama da kuma soyayyarsu. Allah ya amfane mu da soyayyarsu, don manzon Allah ya ce wanda ya so sahabbai saboda suna yake son su, wanda yake kin sahabbai saboda ƙina ne yake son kin su. Ya ce Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum garadan ba'di, faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, waman abghadahum fa bi bughdi abghadahum. Ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah a cikin sha'anin sahabbaina. Wanda ya so su to saboda ni zai so su, wanda ya ƙi su saboda ni zai ƙi su. Domin ba su zamo sahabbai sun samu matsayin da ake faɗa ba sai dan raɓuwarsu da Rasulullahi. Idan ka so su to wannan raɓuwar da suka yi da annabi ka ɗaukaka ka so, kaga manzon Allah ne asalin soyayya kenan. Idan ka ƙi su to abin da suka raɓu da manzon Allah kake ƙi, shi yasa kake ƙin su. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
إنك على كل شيء قدير.
Ya Ubangiji, kai mai iko ne a bisa komai.
وبالإجابة جدير.
Allah kai mai makamanci ne da amsawa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya amsa mana. Na'am.